Mu 'yan Gawuna Ƙida Team Media muna nan, Gawuna is coming daren dam har gobe, ba gudu ba ja da baya. Kuma insha Allahu Gawuna ya zo, saura ƙiris kawai gidan gwamnati muke jira ya zo ya shiga.
Yaushe Gawunan zai zo?
Insha Allahu a cikin yau da tsakanin yau da gobe in Allah yarda.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya muku ayyuka, mu ma 'yan arewa.
Ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke.
To na zo ne akan batun wannan masifar da take faruwa da mu a jihar mu kenan, wato jihar Kano, akan abubuwan da suke faruwa, kuma akan abubuwan da muke gani kala kala wanda bamu taɓa gani ba ko kuma bamu saba gani ba.
Me kuke gani?
So muna ganin wasu abubuwa da dama a wannan lokaci gaskiya. Muna ganin kuma wasu yanayi a wannan lokaci da hauka da shirme da yake faruwa a jihar mu gaskiya. In aka ci gaba da haka gaskiya za mu shiga cikin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu ma haka muna ciki, sai dai addu'a jihar Kano gaskiya.
To al'ummar jihar Kano za su ce ko raɗaɗin kayi ne ya sa kuka ruɗe, domin su suna ganin kamar kwalliya ta fara biyan kuɗin sabulu.
Allah sarki, me suke ci na baka yake zuba? Ai abin da muka ce saura kiris, mu yan Gawuna Ƙida Team Media muna nan, Gawuna is coming daren dam har gobe, ba gudu ba ja da baya. Kuma insha Allahu Gawuna ya zo, saura kiris kawai gidan gwamnati muke jira ya zo ya shiga ya gyara mana yanda wayannan tsulawan suka bata.
Yaushe Gawunan zai zo?
Insha Allahu a cikin yau da tsakanin yau da gobe in Allah yarda.
Wasu suna ganin kamar iska ce take wahalar da mai kayan kara, babu wannan ranar.
He, daman su abin da suke gani kenan. Amma ni kaina na yi mamaki yau da na shiga cikin gari yadda na ga tsana da kyama da ake wa 'yan Kwankwasiya. Abin da zai baka takaici, wai Kwankwaso suka fito wai suna magana cewar wai a fito a yi sallah. Abin da muke jin labarin ma har igama gwamnati ya sauka bai taɓa fita sallar Juma'a ba. Amma ya shiga Kwankwaso a masallaci wai yana sallah wai akan ai musu adalci a kotu. Taya? Ai mun riga su mun ce Allah, mu fa kullum a cikin farfajiyar kan masallaci muke kwana saboda irin su, saboda haka kuma.
Ba adawa ba ce kuwa?
Wannan ba adawa ba ce, siyasa ce.
A ce Gwamna sukutun ko kuma a ce bai taɓa fita sallah ba.
Abin da muka ji labari kenan, an ce har igama gwamnan sa ya sauka bai taɓa fita sallar Juma'a ba, sai dai a gidan gwamnati.
To amma me ya aibin wannan sallah tunda an ce saki kowa ka kama?
Eh to ita sallah ba ta da aibu, amma abin da yake faruwa a gurin ai aibu ne. Kai da ka je neman taimako ga Allah subhanahu wataala akan kana nema a yi maka adalci, kuma baka nemi adalcin ba, ka je akan ka roƙi shi nemi adalci. Su kuma mutanen da aka zalunta za su ƙyale ka, kuma Allah zai zalunci, zai ƙyale zaluncin wani akan wani? Ai ba zai yiwu ba.
Wani zalunci suka yi?
Alhamdulillah, kamar wannan abubuwan da yake faruwa, rusa wa mutane gida, har yanzu fa da nake gaya maka ba su fasa yin rusa wa jama'ar Kano, saboda har yanzu suna zuwa su buge gurin da aka yi man lamba, aka yi jan fenti, a buge a ce galima.
To ai ku ne kuka yi gine-gine ba bisa ƙa'ida ba, shi yasa suke so su saisaita.
Ai malam, duk wanda yake wajen Kano in dai ya shigo Kano a mulkin Ganduje tun daga shekaru zuwa har Rabi'u Musa Kwankwaso ya gama, ai an san gaskiya Ganduje jarumi ne. Ganduje kuma shugaban ƙasa mai girma Ahmad Bola Tinubu ya shigo Kano ya ga abin da yi, kuma ya gani, wato kuma ya ji daɗin abin da Ganduje ya ga an hau da shi gada guda uku, aka zaga da shi, ice kai a ƙara dawowa da ni, aka ƙara zagayowa da shi. Kaga kenan alhamdulillah Ganduje fa namiji ne gaskiya.
Wasu suna cewa kamar gwano ne baya jin warin jikinsa, kuma gashi za ku yi azumi amma wasu sun yi sallah kuma kuna ganin aibu.
To ai mu ka san daman kullum a cikin roƙon Allah muke akan Allah ya ɗora mu akan wayannan azzaluman shugabannin na jihar Kano gaskiya. Saboda mu yanzu idan zan ce maka gwamnan Kano, gaskiya ba zan kira Kabir Yusuf da gwamnan Kano ba, sai dai in kira Kwankwaso da gwamna na biyu a jihar Kano.
Me yasa?
Saboda duk abin da Abba Gida Gida yake yi, ai umarni ake bashi, amma ba shi yake aiwatarwa ba, umarni ake bashi ya je ya aiwatar. Tsula kenan.
To ai kuma gwamnatin ku an ce wai shi gwamnan a zamaninsa shi ma karɓar umarni yake daga wani waje.
A'a, wannan kuma duka mu daman namu tsoho ne kuma jajirtacce, kuma ya riga ya san siyasa, ya san mecece siyasa. Mu jama'ar Tudun Wada Doguwa, wato mutanen Honorable Alhassan Ado Doguwa, muna matuƙar godiya tunda kaga tunda Tsula yake mulki a jihar Kano bai taɓa cin yanki na ba, kuma bai taɓa ci ba in Allah da har ya mutu a siyasa.
A ƙarshe, wani sako kake da shi?
Saƙon da nake da shi, ina cewa da al'ummar jihar Kano da su yi haƙuri kuma su ƙara haƙuri akan wannan abin da yake faruwa. Muna nan muna ƙoƙari, insha Allahu Gawuna is coming da izinin Allah. Kuma kamar abin da ake yi, wato mun je mun ga an yi randa baula a gidan gwamnati, an ce mu mun yi hoton gross, sai kuma sun nuna ga hoton gunki. A waya ta ma zan nuna maka hoton gurin da yake a India, yadda ake abin da ake a India na Guru Maharaja kenan.
To shi ma mu muka da an zo an mana a jihar Kano.
Ba kuwa adawa ba ce.
Wannan ba adawa ba ce, gaskiya nake faɗa maka. Ai mu alhamdulillah mutanen Honorable Alhassan Ado Doguwa in yanki na ina muku fatan alheri from naku Dr. Yads Boy wanda aka fi sani da Yas Salisu Dalawa.